Abin ɓoye tana ta fitowa fili. Jama'a, ashe haɗaɗɗe daular Larabawa da muka fi sani da Dubai ba iya mafaka ta ba wa sojojin Isra'ila da Amurka akan su dinga farmaka Jamhuriyar Musulunci ba, ashe har ta yi amfani da sojojinta da jiragenta ma ta farmaki wasu garuruwa na Jamhuriyar Musulunci, kuma ta kashe fararen hula da dama. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan rahoto in ta tabbatar, kuma da sanadiyar haka Jamhuriyar Musulunci yanzu ta ce duk wani jirgin ɗaukar kaya na haɗaɗɗen Larabawa in zai wuce, in ana biyan 10,000 a wuce, to sai sun biya 100,000 tukunna za su wuce. Da kyau, Allah ya ƙara tona asirin mabarnata azzalumai waɗanda ake haɗa baki da su ana cutar da musulunci. Amin summa amin.
Jama'a, a jiya ƙasar Amerika da daddare da munafukan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya sun haɗa wani gagarumin operation akan Jamhuriyar Musulunci na kai manya-manyan hare-hare na tunanin cewa ma'al ɗinsu za ba su nasara, za su yi nasara kenan. Idan ina ce ma'al, ina nufin wannan shahararren gunkin da suke bauta mai. To jiya da daddare sun kai wannan harin, kuma yanzu gashi harin yana so ya zai musu matsala. Su suka yi harin da tunanin cewa za su yi nasara, wato gunkinsu ko kuma ce bokansu ya ba su, ya tabbatar musu da cewa idan suka yi a cikin wannan daren za su samu nasara. To gashi ba su samu nasaran ba, babu wani hari ko ɗaya da ya je faɗa a Jamhuriyar Musulunci. Yanzu ga Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran tana maida musu martani, abin ya riga ya rikitar da su. A jiya da daddare a lokaci ɗaya sun kai manya-manyan hare-hare akan jiragen yaƙin, wato akan jiragen mai na Jamhuriyar Musulunci a bakin ruwan Bandar Abbas kenan. Kuma sannan sun kai hari a manya-manyan birane na Bandar Abbas da kuma Tehran da kuma manya-manyan gurare. Sun kai hari a cikin daren nan dai still na ƙoƙarin cewa su san yadda za su yi su fasa ko kuma su kula Jamhuriyar Musulunci, su tabbatar dai sun mata duka ɗaya. Ba su tsaya iya Jamhuriyar Musulunci ba, sun kai hari a Lebanon nan ma gurare da dama, har sun kashe wanda ba je ba su gani ba. Ba su tsaya a Lebanon kaɗai ba, sun kai kuma hari a lokaci ɗaya dai a Gaza. Ku dai duba ku ga Gaza, har a Gaza jiya sun kai hari. Wato jiya a cikin daren nan sun so su yi duka ɗauka, Allah taimaki Allah bai ba su nasara ba. A yanzu kuma ga Jamhuriyar Musulunci tana da gargazar ƙasar Dubai, kuma tana bi tana ƙara da gargazar jiragen ƙasar Amerika har a cikin daren nan. Har a yanzu ina maganar nan fa, jiragen ƙasar Amerika ne da kuma sauran jiragen ƙasashen munafukan musulmai suke ake bambaka su a bakin ruwan Hormuz da kuma bakin ruwan Oman. Yanzu haka suna buƙata kuma suna so su ga yadda za a yi a tsagaita faɗan, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci dai a bayan har-haren take kaiwa a Dubai, a yanzu haka ana na ana fafatawa, jiragen ƙasar Amerika ne suke ta ƙoƙarin guduwa kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu, amma suna nan sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suna ta musu bazata. Har yanzu sun kasa fitowa su gaya wa duniya asalin irin jiragen da aka zotar musu da kuma irin ɓannar da aka musu da kuma irin sojojin da aka barar musu. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan kuma tana gargaɗar ƙasashen da suka yi believing da ƙasar American da tunanin cewa za su kare su, wanda wannan jiragen suke bayan su, akan cewa su matsa a dukkan jirgin ƙasar American da kuma jirage, su matsa a kusa da dukkan jiragen ƙasar American na yaƙi ko na kaya. Idan ba su matsa fa, to har zai fara hawa kansu. To a yanzu maganar nake muku, Jamhuriyar Musulunci bayan kwana da ta yi jiya tana barar musu da jiragen su, to a yanzu haka ana nan ana gwabzawa, kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta rabu da su ba, ta ce sai ta raka su. Suna ja baya tana raka su, suna ja baya tana raka su. A yanzu haka bayan nasarar da ba su samu ba ta sama, inda Jamhuriyar Musulunci ta kakkare duk har-haren da suka kawo mata, wanda ana tunanin cewa daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke da kuma yankin Kurdawa, wanda a yanzu haka shi ma wannan gurin yana da karɓan gashin shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar musu da cewa ba wai ta daɗin ba ce wannan, sabuwa ce ta yara 'yan 18, 'yan 20, 'yan zuwa 30 zuwa 50. Babu ta sama da ta shekara 40, a shekara 70 zuwa shekara 60 da wani abu, babu. Matasa ne ɗanyen jini. Idan kuka yi mana, za mu yi muku. Yaran da kuka zo mana da shi, shi za mu yara muku. Idan nan zumunci ne, a yi zumunci. Idan na ɗanyen kai ne, mu nuna muku cewa mun fi ku ɗanyen kai. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawo da kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya.
A karon farko kusan shekara 40, abubuwa na canzawa a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya, kai world order ma na canzawa sosai, wanda ƙasar Saudi Arabia banda hana ƙasar Amurka ci gaba da yin kutse a mashigan Hormuz, wannan labarin ya tabbata, ta kuma hana rundunar sojojin Amurka amfani da sansanoninta da barikokinta da duk wani abu mallakin ƙasar Saudi Arabia. Rundunar sojan na ƙasar Saudi Arabia ta hana sojoji da rundunar sojan Amurka ne saboda ta ce muddin ta ba da dama, Iran za ta kai mata hare-hare, wanda ita kuma ba ta son faɗa da ƙasar Iran ko tashin hankali irin wannan, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, saboda zai kawo matsaloli. Daman shi yarima mai jiran gado na ƙasar Saudi Arabia, a jiya an ce sun yi waya kusan awa 2 da shugaba Trump na Amurka, wanda ya jaddada ma shugaba Trump nuna rashin goyon bayan Ƙasar Saudi Arabia da ci gaba da yaƙi ma gaba ɗaya a yankin Gabas ta Tsakiya ya nuna min irin lalacewa da tattalin arzikin ƙasashen Larabawa suka yi, da kuma irin tsamin dangantaka da yake afkuwa tsakanin Iran da ƙasashen. Kuma ya nuna ma shugaba Trump irin yanayin yanda suke zaune lafiya da ƙasar Iran, amma sanadiyan Amurka kuma yana so ya lalace. Kuma ƙasar Iran ta fi su ƙarfin soja ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta komai. To saboda haka su suna cikin tsaka mai wuya a dakatar da wannan yaƙin. Bayanan da muka samu daga kafafen yaɗa labarai da dama kenan na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Ma a comment section, wani shawara za ku ba mu Saudi Arabia akan haɗin gwiwa da ƙasar Amurka da suke yi? Ga dai matsalolin da ke faruwa. Na gode.